الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا جماعه، 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 22 ga watan March, shekara ta 2024. Wannan ne tafsiri na 33 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, inda a tafsirinmu da ya gabata Allah madaukin sarki ya bayyana mana taɓargazan mushrikai a inda suke shiga cikin halin damuwa da kunci a duk sanda aka ambaci Allah. Ka gane wai laifin me aka yi musu. An ce abu Allah kaɗai, mutum ya ta bambami yana faɗace-faɗace, ran shi di ya ɓaci, ya shiga cikin damuwa, to sau da mene? Amma da za a kira a ambaci gwanin shi wanda ya ba shi matsayi na Allah ko na manzanci ko na daraja riƙaƙƙiyar matsayi, to shikenan sai gan shi cikin annashuwa, cikin jin daɗi da kuma walwala. Har ma ka ji suna ta bayani, ai ta zance, kai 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 kai, ko baka ji tafsiri jiya ba. Amma an ce abu Allah shi ɗaya, abu ya zama rikici. An ce kada a yi ma Allah maɗaukin sarki tarayya da kowa, hankali ya tashi. Waɗannan abubuwan ku a lokacin da kake jin haka a cikin ranka, wallahi alama ne daga cikin alamun imaninka ya rushe, imaninka ya lalace. Shawaran da nake bayarwa, duk mutumin da ya ji in an ambaci Allah bai jin daɗi, to ya marmaza ya ƙara garan bawul ɗin imanin shi, don wallahi akwai matsala. Kuna fahimtar wannan da kyau? Akwai matsala. Allah madaukin sarki ya sauwaka. To shi Allah nan da aka kira aka ce shi kaɗai za a bi, to yana tattare da wasu siffofi da wasu ayyuka wanda shi kaɗai yake ɓanta da su. Idan ka ga mutum na jani'in jaka a kansu, to alama ne daga cikin alamun raini tsakanin shi da Allah, kowaye kuwa. An gano wannan? Akwai kyakkyawan kusanci tsakanin Annabi Musa da Sassamiri, da raini ya shiga tsakani, ba ga har Allah suka rena ba. Akwai kyakkyawan kusanci da alaƙa tsakanin Annabi Musa da Ƙaruna, da raini Allah ya sha. Ku kalli irin yadda Allah maɗaukin sarki ya girmama sheɗan da irin matsayin da ya sa shi, amma ku kalli irin kalmomin raini da sheɗan ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da su. To idan yau aka ce ga wani yana faɗin irin waɗannan, a ce Allah ne kaɗai ke da kaza, shi bai da ba, sai an tsaga ma wasu. A'a, sai kasa gane shi wani wai ba bawan Allah ba ne, ko musanya suke da Allah.
Mun fahimta? Akwai haɗari a cikin waɗannan abubuwan fa, wallahi akwai haɗari. Shi Allah, kamar yadda kake jin ana cewa wahadahu la sharika lahu, to bari mu karanta wannan ayin da muka ɗauko ta a jiya, mu kai ƙarshen ta ba lokaci ya ƙure. Ku ji abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a ciki. Yanzu ana zuwa aka ce abin nan da Allah ya faɗa to nashi ne shi kaɗai, bai da tarayya da kowa. Wani yanzu nan ciwon shi zai tashi. Don me za a ce Allah kaɗai, Allah kaɗai, Allah kaɗai? Saboda me? Mu kuma ganin muke yi, a'a, to ai dama kayan shi ne. An fahimta? Dama kayan shi ne. To ina ba da shawara ga duk mutumin da yake ganin yana da ja, bai yadda a kaɗe ta Allah maɗaukin sarki da waɗannan abubuwan ba, da Allah ya ƙara garan bawul ɗin imanin shi. Wallahi akwai matsala. Allah ya sauwaka. Aya ta 46, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah maɗaukin sarki ce: Ƙulillahumma, ka sanar da su cewa Allah maɗaukin sarki shine fatirar samawati wal ard, shine wanda ya ƙage halittan sammai da ƙasai. Saɓanin abin da kake ganin ɗan adam yake yi. Yanzu idan wani ya ƙirƙiri irin wannan na'uran aikawa da sauti a kaurara ta, sai ga wani kamfani shi ma ya yi irin shi da wani salo, amma aikinsu ɗaya. Ƙila su duka sun kwaikwaya ne a wurin wani, ko nazarin wani, ko gudunmuwan wani haka. To shi Allah maɗaukin sarki ba haka cikin al'amuran shi. Yanzu kaga halittan mutum da Allah maɗaukin sarki ya yi, bai koya wurin kowa ba, kuma ba wanda ya taɓa yin mutum, sannan nan gaba ba wanda zai yi. An fahimta? Ba wanda zai yi shi wani nan kowaye, ba wanda zai iya yi. Haka halittan aljanu, haka halittan kowa. Yanzu ka taɓa ganin wanda aka ce wannan halittan tashi ce, ga ta Allah, ga ta wani? Duk wani halitta ko Allah shi abin shi da kanshi duka. To haka sammai da ƙasai, Allah shi ya ƙirƙiri halittansu. Ba ka taɓa ganin wata ƙasa ko wata sama a ce wannan na wani ne, ko na su wani ne, ko a wurin wani Allah maɗaukin sarki ya koyo, ko suka ba shi gudunmawa ko shawara ko wani abu. Amma yanzu daidai da mota, sai kaga ga wanda ya zana ta, abu kaza na injin ko na interior wani ne ya yi, taya ko rims wani ne ya kaza, spring ko waye waye. Kun gano wannan? Yanzu kafin mota ta zama mota, keke ya zan keke, babur ya zama babur, in kaga waɗanda suke gudunmawa suka sa hannu har ya zama ka da yawa. Ko gareji ka je gyaran mota, kana ba bakanike, sai ce wannan aikin riwaya ne, sai tashi baka wuce. Riwaya na zuwa ya kalli wani waje, sai ce wannan aikin panel beater ne, sai baka wuce. Ana hangen wani aikin kuma sai a ce wannan aikin waye? Mai gyaran salansa ne, ko mai gyaran kaza ne, ko mai gyaran kaza ne. Sai ga a shi mutane ne da yawa suka haɗu Suka samar da ita kuma suka haɗu wajen gudanar da ita. Duk su gama, sai ga an ce to sai an je wajen makaneza ya buga mata iska. Shi Allah maɗaukin sarki ba haka a cikin aikin shi. Shi yake gudanar da komi. Shi yasa ma ya ce kullu yomin huwa fi sha'an. An fahimta? Yanzu mota ba ta tashi te tafiya sai ta cika mutane da ƙara. Amma ga shi kai in ka kalli kanka, kaman kai ne aka ƙirƙiri kaza da kai, aka ƙirƙiri kaza da kai, aka ƙirƙiri kaza da kai. Yanzu mota in kana son ta haska maka sai ka kunna wuta. Kai me kake kunnawa idan ka ya fara gani? Me kake taɓawa ka fara ji? Me yake taɓawa ka yi magana? In za ka yi tafiya fa, in ka shirya za ka yi gudu, in za ka rage gudu, ka da birki ne, ka da totur ne, akwai giya, akwai clutch. Kalli yadda Allah madaukin sarki yi ka. Shi za ka ji an ce akwai wata mota automatic. Automatic ɗin automatic shine wa? Halittan Allah. Duk wannan ka kasa kaɗaita Allah kan shi. To yanda ka san sama da ƙasa Allah ne kayan shi ba kowa ko? To shi wannan Allah ne sai ya ce alimal gaibi. Allah shine masanin gaibi. Kun fahimci wannan? Allah shine masanin abin da ke fake. Ba wanda ya san abin da yake fake sai Allah kaɗai. Kenan idan yau za ka ce ga wani ya san gaibi, sai mu ce maka ƙarya kake yi. Gaibu ko Allah ne ya san shi. Amma ga mutum ya zo yana wasu dabarbaru, yanzu abin da ke cikin aljihunka na sani ko ka sani ko wane ya sani, ai cin da bai sani ka gaibu ne. Abin da ka ci a cikin gidanka, ai ban ci, ai gaibu ne. Malam, ku daina mai da al'amarin Allah wasa. Tanci da buga misali, fala tadribu lillahi amsal, domin shi laysa ka mislihi shay'un. Yanzu kowa ya fahimci Allah shine kaɗai masanin gaibi ko? To ka tsaya nan kawai. A ɗauko wani gaibi na loga, a ɗauko wani gaibi na kaza, bai fata so ba. In aka zo ana maganan Allah, shuru ake yi. Kun gano wannan? Har mawaƙi ya fi da yawa daga cikin malamai kan gado, ya ce wa ya san gobe? Ya ce banda Allah, in ko ka sani maganka. Jama'a, ba wanda ya san me gaibi in ba Allah ba. Cikin annabawa da manzanni ba wanda ya san gaibi. Za su ɗauko ayan da Allah ce illa man irtada min rasulin, sai fa wanda Allah ya zaɓa cikin manzanni. Su sun kasa ma fahimtar me Qur'ani, sun kasa fahimtar ma me Allah. Yanzu da Allah madaukin sarki ya ce ma kunta tadri mal kitabu walal iman, kafin a yi ma annabi wahayi ya san Qur'anin? Gaibi ne a wajen shi. Sai aka ɗauko Qur'ani aka gaya mala'ika Jibril, ya tashi daga gaibi. Cin da me? Wani ya sani. Shi ne wa? Mala'ika Jibrilu. Yana isowa da saƙon zuwa ga annabi, yanzu ya riga ya zama shari'a. Ɗazu sunan shi wahayi, saƙo ya kai, yanzu an iso saƙo ya zama alkur'ani, ya zama shari'a, shikenan sai ya isar. Yanzu ba sunan shi gaibi ba, cin da wani ya sani, ya tashi daga mi? Daga gaibi. Gaibin da Allah maɗaukin sarki ya sani ba wanda ya san shi. Yasa lokacin da mala'ika ya zo wurin annabi, duk yaranmu na islamiyya sun san karatun nan. Ya iso shadidun bayadu siyab, shadidun sawadu sha'ar, la ya'rifuhu minna ahad. Ai an san wannan hadisin ko? Ya zo tufafin shi farare kar, kan shi baki sitik, kuma wala yura alaihi atharu safar, duk wasu alamun tafiya na zufa, na ƙura, na gajiya bai tare da shi. Kuma wala ya arifuhu minna ahad, duk garin nan ba wanda ya san shi. Kaga ba dan garin ba ne, ya kamata ya zama matafiyi. Kun gano wannan? Ya kamata ya zama matafiyi ne.
Kuma babu ƙura a ƙafan shi, a yankin Sahara ya taho, yankin da ya kamata a ce ana tsula rana a ga zufa a wuyan shi, zufa a fuskan shi, zufa a hammata. Kun gano wannan? Da irin waɗannan abubuwan da ke bayyana wane matafiyi ne ya shawo zafi, babu. Kuma ba wanda ya san shi a garin. Wannan sai ya ɗauki hankalin mazauna majalisin Annabi a wannan lokacin, sai suka haɗa tunanin su wuri ɗaya. Kuma ya zo sai ya zauna gurin Annabi. Annabi ya zauna ya lankwashe kafa, shi ma sai ya zauna gaban Annabi ya lankwashe kafa, ya jona gwiwan shi da gwiwan Annabi haka. Kaga kenan kusancin yimi ya kusanci, ya matse shi kaf da kaf. Sai kuma ya ce, ya Muhammad. Suka ce a'a, to fa ban labarin kaza. Sai da ya gama mai tsab sai ce sadakata, gaskiya ne ka faɗa. Ya ce nan mamaki ya ƙara lullaɓe mu, kana tambaya kana gasgata ko da ma ka sani ne. Yadda aka gama sai ce akhbirni anis sa'a, ka bani labarin kiyama. Sai ce mal mas'ul an habi a'lam min as-sa'il. Ko da kuke tushen maganin ma baka sani ba sai ni da sai in kun kawo min in sani. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ya ce bai sani ba. In ko da a ce akwai wani abu mafi muhimmanci da ya kamata Annabi ya sani na gaibi, menene? Kiyama ce. Saboda thaqulat fis samawati wal ard, al'amarin gaibi na tashin kiyama ya yi masammai da ƙasai nauyi, kowa yana damuwa, har mala'ikun da ke sama suna cikin damuwa, suna son su ji akwai wani wanda ya san gaibin nan na abin da ya shafi tashin kiyama. Abin ya dame su. Sai ce la yujalliha li waqtiha illa hu. Kaga wannan lokacin da za a yi kiyama, Allah bai sanar da kowa ba, nashi ne. Yanzu menene wannan? Gaibi kenan. Abin da Allah kaɗai ya san shi sunan shi gaibi. Amma abin da ke aljuhuna yanzu ni na san shi gaibi ne? Ai ba gaibi ba ne. Kuma wani zai iya sani. Yanzu abin da Allah ya sani bai faɗi ba, akwai wanda ya sai sani. Yanzu in ka zurma hannunka cin aljuhuna za ka ji mukulli ne. In ka murɗe ni ka fi ƙarfi na za ka yi an shi aka gani. In ka matsa kana bi na za ka na ciro zan buɗe gidana. Kun gano wannan da kyau ko? To gaibi ne. Sai a riƙa zuwa da wasu kwatance-kwatance kawai don a nuna matsayin Allah bai kai ba, ko Allah yana da wasu abokanan tarayya, ko a bayyana wani raini ga Allah. Abin da Allah ya kira shi gaibi sunan shi mai gaibi. Shi yasa ma ake cewa in kai imani da gaibin to imaninka ya cika. Yanzu lahira gare mu gaibi ne, amma an dinga mana kwatance don mu gane. Haka akwai wanda ya san yadda lahira ta kasance, amma an gaya mana akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, mun santa, amma kai imani da akwai za a yi shi ake so duk da gaibin ne. Aljanna da wuta fa, shi yasa ma ya ce fiha ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Haka duk abin da ka ji an gaya maka aljanna kwatanci aka yi maka, amma gaibi ce. Akwai gaibin da ko irin wannan kwatancen ma ba a yi maka shi ba. Yasa Allah maɗaukin sarki yake yaban wanda suka yi imani da gaibi. Ya ce alif lamin zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. A gaba sai ce me? Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kawai a zo ana maka wasa da imaninka na kuma ƙarshe wanda suka yi imani da gaibin, suka tsaye da sallah, suka yi zakka, suka yi da komi da Allah ya saukar, sai ce su ne muflihuna, 'yan aljanna kaɗai. Allah ya ƙwace ka kayi imani da sauran a wajen gaibi kuma sai aka zuba maka santsi, ka taka ka kifi. Kar.
Karka yadda da duk wani kwatance-kwatance da wasu za zo suna yi don su raba ka da imaninka a janibin gaibi. Gaibu na Allah ba wanda ya san shi, kuma buga ma Allah misali ko kaza ko kaza raini ne, raini ne ga Allah. Domin ya ce fala tadribu lillahi al-amsal laysa kamislihi shay'un. Ku bar mutane da tauhidinsu, ku bar mutane da Allahnsu. Ya ce shi kaɗai san gaibu, Allah kai kaɗan ka san gaibu, kuma mun yadda. Simple da Allah. Jama'a mun gano wannan? To ai wane ma muƙarrabi ne, Allah ya ƙara mai kusanci amma bai san gaibu ba. Waye masanin gaibu? Allah ne, shi ne ya faɗa alimul gaibi wa shahada. Shi san fai da ɓoye, akwai bayyanan da billahi lazi baka san shi ba, Allah ne ya sani. Mun fahimci wannan? A yanzu misali akwai cuta a jikinka, ai ba gaibi ba ne, tunda har Allah ya jikin an sani. Sai ya zama kai baka sani ba, in ka je likita ya auna sai ce ga kaza, shi ma wannan gaibi ne. Abin da yake shahada ne wannan a fili yake, kawai dai idan ka ne bai kai gare shi ba. Kamar ka aje wani abu ne kai ta nema ka kasa gani, sai wani ce gashi nan, shi ma gaibu ne. Amma abin da kai din baka sani ba, shi kuma Allah ya san shi. Kamar yadda aka ce akwai wasu abubuwa guda biyar da ba wanda ya san su sai Allah. Sai gaji mutum ya zo ya ce to ai kuma likita yana gano abin da ke cikin mahaifa. A'a, ai ku ba ku san waye Allah ba. Yanzu abin da ke cikin mahaifa, ran da mani ya shiga, likita ya sa abin da za a halitta? Amma annabi ya faɗa ai, shi ma gaibi ne. Idan maniyin namiji ya riga maniyin mace shiga mahaifa, namiji za a haifa ai. Amma kaga likita bai san wannan ba, likitan likitoci ne ya sani, amma shi ma ba gaibu ba ne. Ya daga cikin abin da yake wa shahada, Allah ya san shi, kai ma za ka iya sanin wannan, amma gaibi ko ba wanda ya san shi. Yanzu akwai wanda ya san abin da ke cikin mahaifa na wancan rubutun ƙaddaran da malakun rahim ya tambayi Allah ya gaya mashi. In likita ya ce ya sani, sai mu ce to shikenan, a wanda ke cikin nan cin da ka gano namiji ne, har ma ga lissafin ƙididdiga ya ce rana kaza za a haife shi, mai arziki ne za a haifa ko talaka? In ya zo duniya shekara nawa da watanni da kwanaki nawa zai yi mutu? Ɗan aljanna ne ko ɗan wuta? Wasu ayyuka zai a duniya? Shi Allah ya san wannan, shi za ce ma fil arham. Sa kawo shi ma duk abin da ka san ɗan adam da ke cikin mahaifa da Allah ya ƙaddari zai yi, sai da Allah ya san shi. Yanzu akwai abin da mutum ya sani gobe zai faru. Me muke nufi in muna tunanin abin da zai faru gobe? Me hasashe. Amma shi Allah ya san shi bai dukka. Yanzu muna sa ran mun tashi daga tafsirin nan, wane zai je zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Eh haka? Na'am. Kana tashi kuma abin sai ga bai yiwu ba. Dama baka sani ba, tsammani da hasashe kake yi. To sai ce anta tahkuma baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Allah kai ne wanda za ka yi hukunci tsakanin bayinka cikin duk saɓanin da suke yi. To mu yadda da wannan. Yanzu a lahira Allah kaɗai ne zai hukunci, annabi sai ceto. Kaga filin kiyama kamar yadda muka faɗi maganin ceton nan na Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so. To haka al'amarin gaibi yake, haka yake. Duk wanda ya gaya maka saɓanin wannan, wasa yake da imaninka kuma ya rena hankalinka ne. Allah ya ce shi kaɗai ya san abu, sai a dinga maka walan kenuwa, walan kenuwa, walan kenuwa. Malamai ku ji tsoron Allah wallahi. Allah ya sauwaka. Qala Muslim fi sahihi, al-Imam Muslim ya ce حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة ابن عمار قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن أبي عبد الرحمن قال سألت عائشة رضي الله عنها بأي شيء كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفتتح صلاته إذا قام من الليل. أبو سلمة ya tambayi Aisha mai ɗakin manzon Allah, ya ce idan annabi ya tashi da daddare zai yi sallan dare, wani irin addu'a lissifta na buɗe sallah yake yi? Qalat, sai ta ce kana iza qama min al-layli iftataha salatahu. Annabi in ya farka cikin dare yana buɗe sallan shi ne da Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir samawati wal ard. Kun ji muhallin shahid ko? Allah ubangijin mala'ika Jibril da Israfil, kai ne wanda ka kage halittar sammai da ƙasai, sai zama alimal gaibi wa shahada. Shi fa wannan ka ce Allah kaɗai san gaibi, mukami ne fa na Allah ba, mukami ne. Mun gano wannan? Ko sarakunanmu na yau, fadawa ba su barin in za ka yi wani abu ka haɗa su da wani. Haka da ka je ka zo da tirela guda na shinkafa ka ce sarki da Allah ga tirela nan ka raba da kai da fadawa, gara ga kawo mu sarki tiya ɗaya a ce wannan na sarki ne. An fahimci wannan? Sarki ma baya son haɗa shi da wani. Kuna fahimtar wannan? Kaga tirela ce gashi nan ranka da kwaraba kai da yan fada, nan take za ce ƙarya kake ɗan talaka, sarki ya fi ƙarfin wannan. Kaga dai tirela ne kowa zai iya samun buhu biyar biyar ko? To ƙarya kake, gara ka ce ranka dai ga sace ɗin taliya ƙwaya ɗaya kai gidan sarki, sai sun bugo da wannan, saboda ka keɓance sarki shi kaɗai. An gano wannan da kyau ko? Za ka ji a cikin wasanni da ake yi, duk da ba kyau waɗannan abubuwan fa, duk abin da ya shafi addini, ya shafi annabi, ya shafi Allah, ya shafi kaza, wallahi masu barkwanci da shi su bari. To da addini ba abin wasa ba ne. Wai ka ji ana ba da labari, wai an je makabarta ne, sai liman ya ce salati goma goma ga annabi. Sai fada suka ce ƙarya kake ɗan talaka. Wa ɗan talaka? Liman. Sarki ɗaya zai ma annabi. Kun san abin da ake nufi? Kun gane abin da fada suke korewa? Me? Talaka bai isa ba sarki umarni ba. Ya zai ce ai goma? Kenan sarki ya goma, yanzu waye a sama? Liman. Yan sarki ya koma ƙasar liman. To ba kwa tunanin in Allah ya ce kaza nashi ne, ka sa wani ka daidaita su ko kuma ka mai da Allah ƙasa? A sarautar duniya ma ba a yadda wani wanda sarki ke mulka ko kuma yanzu yanzu ne ce ma sarki ba. Kuna fahimtar wannan? To ƙarya kake ɗan talaka, sarki ɗaya zai ma annabi, sauran talakawa kuma su nawa? Su goma. Mun gano wannan da kyau ko? Za ga mutane suna yanko maganan wani mai wa'azin turmi suna sawa, wai malami ne a fadan sarki yana wa'azi, sai ce babu sarki sai Allah. Sai fada suka ce har tara da ya malam abu Kur'ani a hankali. Abu Kur'ani a hankali, mahalici ne babu amma sarki akwai. Kun gano wannan da kyau ku? Su ba su yadda a rage ma nasu kowane irin daraja da kima ba. In ka ce babu sarki, to yanzu wannan fa. Mun gano wannan? Mahalici ne babu sai Allah, amma sarki gashi. Kur'anin nan alaga ta wala a bishi a hankali. Kake ne yanzu fadawa suna tuhuman malamai da yin ganganci wajen fassara Alkur'ani.
To duk waɗannan masu gangancin ne da fada suke ganin ana ɗeba mai gidansu daraja. Muke ƙoƙarin mi a samar da gyara, a daina kwashe ma Allah nashi darajan, ko a zubar ko a ba wasu. Ba ku fahimta ba? Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi Allah ba a mai gyara. Allah yanzu ya ce shi ne masanin gaibi. In kai ka ce ai wani ma san gaibi iri kaza, akwai gaibin annabawa, akwai gaibin siddiƙai, akwai gaibin kaza. A'a, ya faɗa bai faɗi ba. Wannan maganar naka is useless. Wa sa ka yi ta? Sarki ne in yana magana ake mai gyara ai, amma cikin hikima. Wani sarkin ƙasan Hausa sun haɗu da wata mata babba cikin manyan jihan shi, sai ce wallahi ranke dai na daɗe ina son musadu. A'a, na daɗe ina son musadu. Sai fada suka ce hattara mai duniya, hattara mai duniya. Kaga a nan shi cin da a gidan ya taso kawai sai ɗau hannu. Ya kuma za a ce kana son ka sadu da matan mutane? Ka kalmata da mene? Harshen damu. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulun zurna wasma'u. Kada ya magana harshen damu. Sarki ya za ka sadu da matan mutane? Kaga sun ce hattara, sai ce mu haɗu mu gana. Kaga sun mai me? To amma Allah madaukin sarki kana yi mai gyara ne? Abin da ya faɗi kawai ka yi da shi a haka. Baka gane baka tambayi malamai, baka gane baka yi shuru ka imani ka sallama. Dama gaya maka shi ya saukar da Alkur'ani, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. A wajenka wannan mutashabihi ne, imaninka bai kai ka gane ba, ka sallama ka yadda daga wurin Allah ne, sai ka yi shiru. Ka yi da kullum min inda rabbina. Ma ba zai yiwu ana kallo wasu kawai su ɗauko gatari suna ƙoƙarin sai sun sari haƙƙin Allah sun yi kaso ba. An yi rabo an ba wasu wanda ba su da alaƙa da wannan mukamin. An fahimci wannan? A zo ana karkasa ilimi, akwai ilimin kaza, akwai ilimin kaza, akwai waye ce. Kuma shi ilimin nan fa in ka ce a ɗauko littafin akwai maka babu, kawai kwatance-kwatance ne kawai za a yi ta maka hasan sa ka a cikin ruɗani. Allah shi kyauta. Anta tahkumu bayna ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Ihdini, Allah ka shiryar da ni limakhtulifa fihi min alhaq bi iznik. Saɓanin da suka yi suna tafa gwamniya sun shiga ruɗani, ni ka tsamar da ni Allah, ka ɗora ni akan hanya na ƙware. Innaka tahdi man tashau ila siratal mustaqim. Kaga wannan ita ce du'a'ul istiftah da annabi yake in ya tashi zai yi sallan dare. In so samu ne duk mai ƙoƙarin tashi da dare sallah ya haddace wannan. Saurayen kwanaki za a fara fitowa ta hajjid, ga aiki ka ya samu, ka haddace wannan. Akwai wasu lafazan da yawa da za ka kama ka riƙa yi in ka zo sallanka na dare. Ina fatan mun gano wannan. Sai a riƙa iktilafu tanawwu, in ka yi wannan yau, gobe sai kai wannan, jibi sai kai wancan. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. To sai ce anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Kinan wannan ayan ta nuna cewa bayi za su yi saɓani, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbik. Ba za su gushe ba suna saɓani sai fa wanda Allah ya ji kai, shine zai je ba ruwan shi da sabanin mutane, ya kama abin da Allah yake so kawai zo na kalau. To sai ce wa inna min a'zami al-ikhtilaf, mafi girman saɓanin ikhtilaful muwahhidin al-mukhlisin al-qa'ilin, shine saɓanin waɗanda suka yarda da Allah tilo yake, masu tsarkake ibada ga Allah kaɗai, masu cewa inna ma hum alaihi wal haq, abin da suke a kai shine gaskiya, wa inna lahum la husna fil akhirah, kuma suna sa ran in sun mutu a lahira za su dace, duna gairihim.
Mun gano wannan? Wannan saɓanin ana maganar saɓanin musulmi ne da suka gazgata Allah, suka kaɗe tashi, suka yi da ba abin bautawa a bisa cancanta sai shi. To su ne saɓaninsu yake matsala. Amma jama'a, wanda yake mushiriki ko ɗan biɗa ko ɗan son zuciya ko ɗan al'ada ko mashirmanci, dan ya saɓani, and so what? Mun gano wannan? Sai me in yi saɓani? Wannan ba wani abu ba ne, don dama ya kamata a ce ya yi me ya saɓanin ai. Wal mushrikuna alladhina ittakhadhu min dunika andadan wa awthanan wa sawwu fika man la yasawwa shay'an. Amma mushrikai waɗanda suka sa mu Allah kishiyoyi na abubuwan bauta daban-daban, suke daidaita Allah da waɗanda ba komi ne su ba, watan ƙaso ka gayatan tankus tanakus, kuma suke tawaye Allah tawayen da ta kai ƙololuwa. Mun gano wannan da kyau kuwa? Stabshiru inda zikir alihatihim, kuma in ana ambatan abubuwan da suke so suke bauta ma, sai ta jin daɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Washma azu inda zikrika, in kuma an zo ambatan Allah diran sai ɓaci. Wallahi akwai wanda yanzu ran shi ya ɓaci an ce Allah ne kaɗai ya san gaibu. Shi sai an yi ma Allah kishiya, sai wannan mukamin na Allah an yadda ka san ana reɗen yaɗi a jikin nama, haka suke me suke reɗe ma Allah matsayi. In an gama rarreɗewa, in kuma za a yi tsire ko balangu, shi ma nama a riƙa me faffalle shi falle falle, sai sun kwashe komi na Allah sun raba mutane. Kuma ya ce nashi ne shi kaɗai, sun ce ba su yadda ba. Wa za'amu ma'a haza annahum alal haq. Su ma waɗannan mushrikan fa, tare da wannan ta'addancin, wayariya suke su ma kan gaskiya suke, wa gairuhum alal batil, wancan muminan kuma ba kan gaskiya suke ba. Ko anna lahumul husna, kuma in sun je lahira ma aljanna ta su ci. Kai jama'a, ana buga rudani fa. Kuna gane wannan? In kun fahimci wannan bayanin, yanzu an kasa al'umman duniya gida nawa ne? Gida biyu: muwahidai, mukhlasai, muminai, al'umman annabi suna ganin ba kowa sai su, don su ne kaɗai suka san Allah. Aji ɗaya. Akwai mushrikai, 'yan bida'a, 'yan son zuciya, 'yan al'ada, mashirmanta, su kuma suna gefe suna ganin ba wanda yake kan daidai sai wa? Sai su. Yanzu an samu saɓani tsakanin bayan Allah ko ba samu ba? Muwahidai, mumine mabiya Allah bayan waye? Mushrikai, kafirai taɓaɓɓu da ke danganta wani zuwa ga Allah, su faifaye ma Allah Maɗaukakin sarki muƙamin su ba wasu, su bayan waye? Bayan Allah ne. Akwai saɓani ko babu? Bara fito da abin fili. Yanzu mu da muka yi da ba wanda ya mallaki ceto sai Allah, akwai wanda a cikinmu sun yadda wani ya mallaka ba Allah ba. An samu saɓani ko ba samu ba? Mun yadda ba wanda ya san gaibi sai Allah. A cikin akwai wanda sun yadda wani ya sani ko babu? Na'am. To shine a sallan daren annabi sai ya ce wannan saɓanin da ake ka shiryar da ne zuwa ga abin da ya fi zama daidai. Duk wannan saɓanin ba ruwanmu da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ma ce innal ladzina amanu, kaga aji na ɗaya, waɗannan da suka yi imani, sai ce wallazina hadu, aji na nawa? Wasabi'ina, aji na nawa? Wan nasara, aji nawa? Wal majusa, aji nawa? Wallazina asharaku, aji nawa? Yace inna Allaha yafsulu bainahum yawmal qiyama. Ran tashin alkiyama za a yi tawari. Mun gano wannan? Allah zai raba tsakaninsu. Yahuda ku tsaya nan, na nasara ku yi nan, ina sabi'awa ku yi nan, ina majus ku yi nan, na sannan ina muminai ku tsaya kusa, ina waɗanda suke mushrikai ku tsaya can. Kaga yanzu Allah maɗaukin sarki ya taware ko? Na rantse da Allah, kakka kuskura A je lahira ka ji an kira Yahudawa, ka ji mala'iku sun ce tashi jaka. Ashe wai kai kana ganin kamar kai musulmi ne, ashe kai ba Yahude ne baka sani ba. An ce ga aiki a haƙƙin Allah ka ƙwace ka ba wani, kai ta rashin mutunci irin nasu. An kira mumini za ka tashi ina za ka koma, ashe baka cikinsu. An kira sabi'awa ka ce to bisu. Ai warewa za a yi. Mun gano wannan da kyau ku? Warewa za a yi. Kada nan ka ɗauka ka fi kowa imani, kai mumini ne, kawai zai ka ji an kira sunanka tare da mushrikai. Kuma matsalan an je lahira ana dawowa ana yi aiki, kuma ba wanda ya isa ya maka cushe. Don gaga a nan gidan duniya akwai faɗin aiko za a ɗaya mene a cuccusa lokacin da ku 'yan Najeriya kuke rayuwa da ƙyar. Mun fahimci wannan? Kuke rayuwa da ƙyar. A samu mutum ɗaya a cusa mashi miliyan 500. Da za a ba 'yan Najeriya miliyan ɗaya ɗaya, kaga an taimaki mutum nawa? 500. Da za a ba su 500,000 biyar, an taimaki mutum nawa? Mutum nawa? Kun yi shiru. Mutum 1000. Kai ko sun fi ne ko fi ne gaskiya ne? Can aka ce mutum miliyan 500 ne aka ba da ɗaya ɗaya ɗaya, kaga miliyan nawa? Mutum 500. Na garin su wannan ma 500, na garin su wannan 500. Malam za a samu sauƙi. Mun gano wannan da kyau ko? Mutane a ce kuma 500,000 biyar, kai a ce ma 100,000 100. Mutane za su yi wa ko ba za su yi ba? A sauke farashi 50,000 50,000. To Allah shi kyauta. To inna Allah yafsilu bainahum, Allah zai rabe tsakanin su yawmal qiyamati. Sai ce inna Allah ala kulli shay'in shahid. Allah na kallon kowa fa. Abun nan da muke yanzu yana kallon mu tsaf, yana sanar da mu ɗaya bayan ɗaya, kuma ga wakilai 'yan tsaro a cikinmu. Jama'a akwai matsala ba. Wa qad akhbara bil fasli bainahum ba'daha. To bayan wancan sai kuma Allah ya ce akwai wani faslin da za a yi, za a bi kuma ɗaya bayan ɗaya. Ce hazani khasmani, a lahira za a yi wannan da wannan suna husuma fi rabbihim, dangane da ubangijinsu. Falladhina kafaru qutti allahum thiyabun min nari. Su kafirai da suka kwatan ma Allah haƙƙi suka miƙa ma wani, to Allah maɗaukin sarki zai ɗinka masu rigan wuta. ‘Yan shara za a yi masu ta wutan jahannama. Kawai malam, don kawai ka burge wani ko ka zama cikin mabiya, kawai ka yadda a je lahira kawai sai a yi maka rigan wuta, a yi mashi rigan wuta. To saboda me? Me amfanin hankali? Min fawqi ru'usihimul hamim, kuma daga sama za a buɗe wata shawa tafasasshen ruwan zafi. Kuma matsalan ko ruwan jahannama bai kashe wutan jahannama, sai dai ƙara mata bala'i. Yadda ka san ruwan fetur yana kashe wuta ne? Bai kashewa. Ruwan da zaka ji an ce akwai a jahannama, in an watso mutum shi ƙara balbala ne ai. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Shi wannan ruwan yana babbaka fatansu da duk abin da ke cikin cikinsu ne, ya soye shi, ya kandarar da shi. Yana soyawa, yana kandarewa. Ka ji mummunan azaba, kawai sai ya ƙara maka wani sabon halitta in seconds. Ya zuƙul azab, don ka ci gaba da ɗanɗanan azaba. Don fa kakka samu kanka a wannan halin ne muka ce bari mu gaya maka gaskiyan da wasu manya ba sa so. Mun gano wannan? Ba nan ba, kaga ga 'yar shara ta wuta ko ta wuta aka ɗinka.
Sannan a saman ka kuma akwai shawa da ke zubo da ruwan zafin da ke ƙona fata da tsoka da kayan hanjin ciki ko? Sai ce walahum maqami'u min hadid. Sannan kuma akwai wasu guduma. Ka san irin guduman nan na masu fasa dutse? Na'am. To kuma akwai mala'iku a tsaye akan ka su wala kiri, su kuma narka maka suke aka narka maka suke. In ka faɗi su narka maka a ko'ina, sai ka miƙe a ƙara narka maka. Haka narka za su ta yi. Haka kawai jama'a, ka je ka samu kanka matsala. Ila an ƙala inna Allaha yudkhilul ladzina amanu, sai ce Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannan da ƙoramin kayan daɗi suke gudana ƙarƙashinta, ya hallona fiha min asawira min zahabin, wanda za a yi masu kwalliya da warawaran zinari, wa lu'lu'an, da lu'ulu'i, wa libasuhum fiha harir, tufafinsu alharini ne. Mun gano wannan da kyau ko? Tufafinsu alharini ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In kun kalli wannan, waɗancan an masu tufafi na me? Tufafi da abin da ya shafi rigan me? Ya shara ta wuta. An gano wannan da kyau ko? An masu tufafi da ya shara ta wuta, su kuma wannan an masu zahab, zinari, lu'ulu'i da me? Alharini. Waɗannan sun bi Allah, waɗancan sun me? Sun kangare. An gano wannan da kyau ko? Waɗannan sun bi Allah, waɗancan sun kangare. Yanzu Allah ya fassala, ya raba tsakani ko bai raba ba? Waɗannan sun bi ne, ga abin da aka yi musu. Ko kuma masu taurin kai, kun ji saƙo na jiran ku. Wa qala ta'ala, haka Allah maɗaukin sarki ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗa imaninsu da zalunci ba, bi shirkin, ba su haɗa Allah da kowa a muƙami, a daraja da komi nashi ba. Ula'ika lahumul amnu, ya ce waɗannan suke da aminci, wahum muhtadun, su ne kuma kaɗai shiryayyu. Malam, kana yadda kaza na Allah ne, da Allah me zai ƙara damunka? Na'am, akwai abin da zai ƙara damunka? Wai to sai me in ka yadda da cewa kaza da kaza na Allah ne, kaza kuma na bayi ne da ya san musu, amma na Allah ne sai kai ta ƙoƙarin kai me ka fisgo ka bada? Don da ya san me yake ya gane abin da ayoyin nan suke magana a kai. Allah ka tsira da imaninka. Kamar yadda mata suke cewa kabarinka daban, kabari na me daban. Amma an kaya da za ka shiga kabari tare da wani ko, to shikenan. Duk wanda ya ce maka lahira ba matsala ko, to ka ce ku mutu rana ɗaya sa ku kabari ɗaya, ko kuma ya hana ka mutuwa don ku tafi garon Allah tare. Dan in ka yadda, dan in ya mutu sannan ka mutu, ai ba za ku haɗu ba. A kawai kama hannunka kawai fu ya sama ya je kai ma Allah ce to kaga wannan, eh Allah, to mu ne muka sa shi. Saboda haka komi ka tabbatar an je an gyaro ta, kuma ka samu yaƙinin wanda ya kai ka wurin shi fa Allah ne. Kun gane wannan da kyau ko? Akwai wanda zai iya maka wannan? Wallahi karanta maka Qur'ani ya bakka ka ba annabi kawai. Shi ɗan dako ne. Ba wani malami a duniyan nan wanda ba ɗan dako ba, tun daga kan babban malami sai da na Abubakar har malamin ƙarshe da zai bayyana daga nan sai tashin kiyama. Wallahi dakon Qur'ani da sunna kaɗai annabi ya bar musu. Ya ce balligu anni, ku isar da saƙo a madadina. Wanda ke cewa ka aji hadisin manzan Allah kam, wannan ko gaba ɗaya fitar da ke musulunci ne. Annabi bai ce ka isar da saƙon kowa ba sai nawa? Sai nashi. Ya ce nadarallahu ri'an, Allah ka haska kama mutumin da sami a maƙalati, ya ji magana ta, fa'au'aha, ya kiyaye ta, Ya tsare ta, fa'addaha kama sami'aha, ya isar da maganan yanda ya ji ta, bai mai da larabcin da ya gada a wajen iyaye ya markaɗa na annabi ya zuba ya zama nashi ba, bai yi ba, na annabin ya isar. Mun gano wannan? Shi yasa mu muka ce ku kawo mana madaran hadisan annabi. An tace wanda suka inganta, eh, shi na ɗauko su. Wanda bai inganta ba kuma shi kenan a aji. An gano wannan? To su hadisan da waɗanda aka kai su ɗakin zira ne da alhari ne, waɗanda 'yan bige-bige ke so, da waɗanda aka zubar a bola, in dai na annabi ne to namu ne, a ɗibo mana abunmu muna so. Jama'a mun gano wannan? Annabi ya ce Allah ya haska kama mutumin da ya wannan, sai ce fa rubba muballagin aw amin sami'in. An gane? Allah ka shirya da mu. Innahu man yushrik billah, ka sani duk bawon da ya kuskure ma Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wallahi wannan shi da aljanna pam pam pam. Ka san pam pam pam? Me shi? Haka ne pam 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 yake? Eh? Kai mala ka san pam pam pam? Me shi? A'a. Kai wancan yaron ka san pam pam pam? Me shi? Eh? Mene? Ba ta ba haɗuwa ba, shine pam pam pam. Kai Mubarak, wannan ba Mubarak ba ne wannan? Kai me sunanka? Yasir. Me pam pam pam? Eh? Me ce? Ba ku taɓa haɗuwa ba. Kai me pam pam pam? A kai wannan yaron me pam pam pam? Kun gani ko? Yaran kuma ba su iya Hausa ba. Mu da muna ƙarami in mamanka ta ce maka pam pam pam, me take nufi? Ya fa ƙare ne, ba sauran abin da za a baka. Ga zo da kwanon ka ƙara maka abinci sai ce maka pam pam pam, kawai ka san me, ko a tukunyan ma babu, kuma bata aje maka a wani waje ba. Ashe gaskiya muna Hausan nan dole mu riƙa fassara ma yan gate. An gano wannan da kyau ko? Yawwa. Kaga shi ba san pam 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 ba. To fa shine faqad harrama Allahu alaihi aljanna, su da aljanna pam pam pam. Yanzu ba haushe gangaran ya gane me muke nufi. Ba su da rabo kwata-kwata. Wa ma'awahumun nar, makomansu wuta ce. Jama'an samu matsala fa. Ita wannan ayan tana bayanin umumin halittan Allah ne da ayyukan shi da umumi na hikiman shi da bayan shi da ikon shi da yanda ya kage halittu gaba ɗaya da ilimin shi wanda ya kewaye bayi kaf. Wannan yana nuna akan hukuncin shi tsakanin bayi da ya yi su, da sanin da yake da shi dangane da ayyukan bayin na alheri ko na sharri, da gwargwadon sakamakon da zai ma kowa a bisa ilimin da ya sani. Shi zai ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful. A'a, yanzu wanda ya halitta shi bai san halittan shi ba. Wanda ya halitta shi bai san abin da ya halitta ba. Allah ya sani. Allah ya shirya da mu. Kun gane Allah shi ya sama shi ya ƙasa ba tarayyan kowa? To sanin gaibu ma ba tarayyan kowa. Duk saɓanin da wani zai zo ya kawo ko ka bari an yi appeal ɗin wannan kes ɗin wurin Allah, ranar lahira zai hukunci. Duk wanda yake kan gaskiya ga aljanna can Najeriya, duk wanda ya sauka kan gaskiya kama rudani, jahannama na jiran shi. Akwai rigan wuta, akwai tafasasshen shawa, sannan guduman mala'iku. Kuna gane wannan da kyau ku? Duk wanda ya san me yake zai shiga taitayin shi. Aya ta 47 ya ce,
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة. لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Bari a ɗan sassauta ko a ɗan saurara don mutane su sarara. In Allah ya kai mu zuwa gobe, sai wannan ayan mu ƙara jinta, sai kuma mu ji saƙon take ɗauke da shi. Haka Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.